To yau dai shirin Daga Taurarin Kannywood ya karɓi baƙuncin Aliyu Hussein Musa, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu, a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24. Wannan dai shiri ne na musamman wanda yake zuwa muku akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa, inda muke tattaunawa ta wayar tarho da duk wani mai ruwa da tsaki a masana'antar Kannywood. To yau dai a cikin shirin mun kirawo Sahabi Madugu, inda muka yi masa 'yan tambayoyi a taƙaice. Daga ciki mun tambayi Sahabi Madugu cewa da tsohuwar Salma wadda aka fara shirin Kwana 90 da ita, da kuma sabuwar Salma wadda aka saka ta bayan an cire waccan ta farko, da wacce ya fi jin daɗin taka rawa a cikinsu. Bari dai mu tsunduma cikin shirin domin ku ji yadda Sahabi Madugu ya amsa mana tambayoyin a taƙaice. Yawwa, barka da wannan lokacin.
Yawwa, barka dai, Malam Alamin.
Barka da shigowa shirin Daga Taurarin Kannywood.
Masha Allah, ina kowa fatan alkhairi.
To masu sauraron wannan shiri, muna tare da wani babban jarumi wanda zai gabatar da kansa domin ku ji wane ne wanda muke tare da shi a daidai wannan lokacin.
Na'am. Da farko dai assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sunana Aliyu Hussein Musa Yarima, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90, kuma jarumi a masana'antar Kannywood.
Eh, jarumi ɗan soyayya ba?
Jarumi dai a masana'antar Kannywood.
Idan masu kallo na suna kallon shirin Kwana 90, za su ga yadda kake nuna ƙwarewa da ƙwazo a yanayin fitowarka a cikin fim ɗin.
Na'am.
Ya aka yi ka tsinci kanka a cikin shirin Kwana 90 a taƙaice?
A taƙaice, wato akwai abokina shine min dalili. Baffa Nawaz ake ce masa, wanda yana ɗaya daga cikin ma'aikatan Arewa 24 ta ɓangaren wayanda suke ɗora murya. Wanda kuma yana fitowa a cikin Daɗin Kowa, Bala Nefa, 'yan yankan wuta kenan. To shine na daɗe ina bibiyar satin lokacin ana Daɗin Kowa, cewar ina son in shiga cikin shirin Kwana Daɗin Kowa, inda ya ce min to zai yi magana da su mahukunta abin. Inda ya magana suka ce masa akwai diramar da za a fara, mu yi haƙuri, saboda shi ma a lokacin ya nuna yana so. Aka ce mu yi haƙuri, idan muka yi haƙuri akwai diramar da za a fara, in muna da rabo muka zo muka tantancewa, insha Allah za a dace.
Gaskiya.
So a bisa wannan dalili na yi haƙuri kamar yadda ya faɗa. A bayan 'yan kwanaki kaɗan da yin maganar, sai da daddare turo min da cewar ana tura CV online. Na je na fitar da CV ɗina, washe gari na tafi audition Arewa 24.
Masha Allah.
To da na je na tar da jarumai manya sosai a cikin na Kannywood. Bayan nan a matsayina na sabo, wanda ba shirin Kwana 90 ne farkon fim ɗina ba, amma dai na yi fina-finai, sai dai fitowar ba wata mai ƙarfi ba ce ba.
Eh, haka.
Na zo na yi audition tantancewa kenan, inda daga ƙarshe aka ce bayan na yi na tafi kenan, bayan wasu kwanaki aka kira ni aka ce ni ne wanda na ci wato wannan matsayi na Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90.
Masha.
Amma sai na kuma dawowa a second time, an kuma tantance ni. So na kuma dawowa ni da wasu jarumai na Kannywood again, Allah Ubangiji ya yi ni ne dai sahabin. Eh, to wannan shine a taƙaice.
To amma Sahabi, ya aka ka iya acting haka sosai? Saboda yadda kake acting fa, ko a India fa da sauran ƙasashen duniya fa sai haka.
To
amma ya aka yi ka ƙware haka?
Yawwa, ni dai ban san cewar na iya ko ban iya ba.
To masu kallo sun sani.
Ina ƙoƙari ina bada abin da yake ni cewar in ga cewar na bada real abu. Na farko abin da ya taimaka min shine akwai kamfani da na fito daga ciki na Alarabi Alidadi, ARA Movie kenan. Wannan kamfani muna yin state drama, ma'ana drama da za a kirawo a kan da a kirawo jaruma da jarumi a ba su script a wannan lokaci su bada abin da ake so. To wannan ne ya gogar da ni sosai.
A yana gogar da jarumai.
Eh, so wannan ne ya gogar da ni sosai wajen ganin a kamfanin na yi fice, ma'ana ina ɗaya daga cikin wayanda idan za a yi fim ɗin kamfanin ana sawa da ni. Hakan yasa aka bani kamar certificate kenan na cewar yanzu a ka zama actor.
Masha Allah.
So wannan tarbiyyar ita ce ta taimaka min da za a yi Kwana 90, yasa wato na zo audition bai bani wahala sosai ba. Kuma abu na biyu shine akwai abokaina da suke aiki a gidajen rediyo na Kano da dama, irin su Aliyu Safiyan, Muzammil Ibrahim Yakasai, Nazir Abdullahi Magoga, ga sunan su Abdul Salman Khan, Muhammad Abdulkarim, wannan kenan da suke Freedom Radio, da Abdulkarim Khan Tukuntawa, su sun bani shawara a matsayinsa na 'yan jarida Na yadda ake yin aikin jarida sun taimaka min ƙwarai da gaske. Wannan ya bani dama wajen ganin da na ɗauki shawarar su abin ya riƙa tafiya yadda ya kamata, har mutane suke ganin cewar ko na yi digiri ne ko na karanci dai aikin jarida. Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah, kana cikin yin acting da Salma sai aka canja ta.
Na'am.
Misali, da wacce Salman ta farko da wannan Salman ta biyu, wace ce ka fi jin daɗin yin aiki da ita?
Gaskiya dukansu na ina jin daɗin aiki da su, musamman ma saboda ita Salma a tsohuwar babu wani abu da ke tsakaninmu kamar yadda mutane suke zato ko suke Yauwa, tsakaninmu idan mun zo aikin kawai muke sawa a gaba.
Ba soyayya kenan.
So kuma tana respecting ɗina a matsayina na jarumi dan uwanta, abokin aiki.
Eh, ta biyun ce akwai soyayya kenan.
Yau a ba ta biyun ita ma dai yanda wannan ta farkon take, haka ita ma ta biyun take. So wannan shine taimaka min ƙwarai da gaske, ma'ana ban da matsala da su. Ita ma ta biyun da ta zo kuma ta saki jikinta sosai. Ta wani lokacin ma, wani lokacin zan iya cewa na taimaka mata wajen ganin a matsayinta na sabuwa bata saki jiki da mu ba, kuma ana buƙatar ta saki jiki dole shi acting wannan ana buƙatar ku samu chemistry a tsakaninku.
Eh, haka ne gaskiya.
Ma'ana wato wani sabo na kamar a gaske dama already abin natural haka yake. To wannan yasa na riƙa taimaka mata wajen ganin ta saki jikinta da ni don a bayar da abin da ake so a cikin shirin Kwana 90. So kuma daga baya da ta gane sai ta saki jikin nata, muka ta aiki da raha da komai, alhamdulillah.
Masha Sahabi Madugu, akwai sana'o'i da yawa da mutane suke yi na rayuwa yau da kullum.
Ban samu matsala da su ba gaskiya.
Kai kuma sai ka kasance jarumi daga masana'antar Kannywood. Me yasa ka zaɓi zama jarumi a matsayin sana'a? Ko akwai wata sana'a daban da kake bayan fim ɗin?
Eh, kafin fim ni ɗalibi ne. Karatu nake yi, so a wannan karatun da nake, mahaifina Gali Tijjani Ayuba Inda ba, shi electrician ne, ma'ana mai harkar wuta, ɗan kwangila ne. To a matsayina na ɗansa, don haka da yaransa yana haɗa ni mu tafi nema, yanda za a biya su na wuni, kuɗin wuni, haka ni ma za a biya mu. Haka mun bi garin, gari ma ya kama gari ne ya kamata za mu bari su tare duk muke tafiya mu je mu kwanakin da za mu. Kuma idan zan iya tuna, har bayan ma ina acting ɗin, ban saki sana'ar ba. A gobe idan ba ni da shooting ko wani abu, in ya ce mu tafi, za mu tafi domin in je in ga na samu abin da yake gumina ne, haƙƙina ne, kuma bana jin cewar ni wani ne ko ina da wata stardom ko wani waye.
Gaskiya
nake kamar su, saboda rayuwa yadda ka ɗauke ta haka take zuwa maka. So sana'ar da nake yi harkar wuta ce ta babana, wadda har yau ban sake ta ba bayan acting kenan.
Eh, masha Allah. To yanzu idan za mu tambaye ka kai tsaye, amsa ɗaya, wace ce budurwarka a masana'antar Kannywood?
To ba zan ce gaskiya a Kannywood ban da budurwa. A wajen ma kuma ban da budurwa. Saboda idan kai la'akari da cewar in kai duba da cewar ban daɗe da yin aure ba, dududu shekara 1 da wata 8.
Gaskiya ne.
Amma akwai wayanda da yawa suna, ban ce ban da masoya ba, yauwa akwai masoya tarin su. Su kawai dai.
Kai ne dai baka zaɓa ba.
Yauwa, ni ne ban ba su ƙofar a cewar mu yi soyayya ko a aure mu kamancin haka ba, domin kuwa duk soyayyar da take ba ta aure ba ce ba, so it's useless ne a gurina, ba soyayya ba ce ba, kuma ba ta da amfani.
Gaskiya.
Domin soyayya mai makoma ita ce soyayya. So ban fara ba, yanzu dai ina da mata ɗaya, alhamdulillah. Kuma ba zan ce ma zan ƙara ko ba zan ƙara ba.
Wannan Allah ne masani kenan.
Yawwa.
A cikin jaruman Kannywood gabaki ɗaya, wane ne wanda ya fi burge ka?
A cikin jaruman Kannywood?
Eh, wanda zaka ce wane wane gwanina ne ko wane na burge ni da sauransu.
To, a cikin jaruman Kannywood, a da kafin in fara acting akwai wanda yake burge ni, wanda da sunansa ma ake kirana. Wannan jarumin ba kowa ba ne illa Sani Danja. Dalilin da yasa kuma nake son Sani Danja a wancan lokacin tun kafin in fara fim shine Sani Danja yana rawa, ni ma kuma ina yi a wancan lokacin. So ta ɓangaren kamanni muna kamanni, mutane ne ma suke faɗa. Tun ban yadda ba har na zo na yadda, sai ya zama na ma irin gyaran fuskansa nake yi.
Masha Allah.
Mana din da zan je ana ce min me Danja ma ake ce min. Sai bayan kuma da Allah Ubangiji ya da abin da zai yi, wato muka zama jarumai, ko in ce na zama jarumi a cikin masana'antar Kannywood. Na zo kuma duk na mu'amalance su na ga ba su da matsala. Don haka in ka cire Sani Danja, ni ban da matsala dama da kowa. Ina son su Ali Nuhu, Adam A. Zango, saboda Akwai wanda aiki bai taɓa haɗa da su ba, wasu su kuma waje ba fim ne haɗa da su ba, wani abin ka san kana fim. Wato yau fim zai iya haɗa ku, gobe harkar siyasa, jibi wani taro za a yi. So da yawa duk na mu'amalance su, ban da matsala da kowa, kowa na wani, alhamdulillah.
To mata fa, wace jaruma ka fi so?
Amma ta gaskiya kamar yadda na faɗa maka Sani Danja, Zainab Indomie ce.
Ok, duk da dai yanzu ba ta abubuwa.
Yawa, daga Zainab Indomie sai Maryam Malika. Ai a wancan lokacin fina-finan tam nake kalla, muke kalla tun ban san ma ina da, ban ji ma ina da sha'awar cewar in shigo Kannywood ba.
Masha Allah.
Ta kasance jarumata da ita da Malika aka su ma kuma yanzu da na zama jarumi, duk ban taɓa haɗuwa da su ba. Ita dai Malika mun haɗu inda muke fim ɗin Kishiyata na Sana'ar Rahus. Ita Zainab Indomie ce dai bamu taɓa haɗuwa ba har yanzu, to amma ina mata kyakkyawan zato na cewar duk da muka haɗu za ta zama jaruma mai sakin fuska wanda za a gaisa a rabu lafiya.
A sosai. Wane role ka fi sha'awar takawa idan aka ce misali Sahabi, wane role za ka zaɓa? Idan aka ce darakta zai baka zaɓi, wane role za ka zaɓa?
Ɗan soyayya mai gaskiya.
Eh, dama ka yi kala ɗan soyayya, to a fim ma dai ka fi son ka kasance ɗan soyayya ɗin.
Ni dai ban ce ba, amma tambayar da kai mun amsar ta gata. Ɗan soyayya mai gaskiya, saboda soyayya ina son soyayya sosai. Tana faranta min rai ƙwarai da gaske.
To daga ƙarshe Eh, a gurguje saboda dama shirin na ɗan takaitaccen lokaci ne, wane buri kake so ka cimma a rayuwarka a Kannywood?
ina son abin da nake so. Allah Ubangiji, kamar yadda na shigo cikin masana'antar lafiya nake zaune da kowa lafiya, Allah ya raba ni da sana'ar lafiya.
Na'am.
Ina so in ci gaba da tafiya a tafarkin da in Allah yadda ba zai zama na hau layin shedan ba.
Insha Allah.
Wannan shi ne burina.
To masha Allah, Sahabi Madugu, muna matuƙar godiya da lokacinka da ka bamu a wannan shiri na Daga Taurarin Kannywood.
To ina godiya ni ma ƙwarai da gaske, ina gaida dukkan masoyana na duniya baki ɗaya, kowa da kowa.
Masha Allah, sai an jima.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.